Ba ka son ka ga wani makusanci irin naka, kamar ko miji ko mata ko wani abu makamancin haka. To, ka san kwanaki mun tattauna akan zamantakewa.
Kwarai da gaske, tsakanin mace da mijinta.
Yawwa, to kuma sai aka ce mu kuma dawo dan Allah mu kuma tattauna wannan abu game da zamantakewa da yadda ake samun irin kyasa-kyasai, wato abubuwa da suke faruwa irin haka a Gidajen aure.
a gidajen aure.
Kuma sai aka yi wani rashin sa'a. Mafiya yawancin abin da yake bayyana shine cewar matan su suke yin sanadin ran mazajen nasu.
Subhanallah.
Aka yi rashin sa'a. Kuma mafi yawancinsu yaran mata ne idan ka duba abin nan ɗin adadin shekarunsu, za ka ga babu wacce ta haura 40 misali.
Ai 40 40 ai babban mace ce.
Ba wadda ta kai ma 40. Ba ma wacce ta kai 40. Daga 'yar sha 17, 20, 22, 27, da ƙyar ake kaiwa 35.
Sai 20. 20 da wani Ya ƙure. Ya ƙure kenan.
Ya ƙure kenan akai 30.
Makura kenan, gaskiya ne.
To kuma sai ka ji ɗan dalilin da bai kai ya kawo ba.
da bai kai ya kawo ba.
Ita dai a wannan ana zancen kuɗin cefane ne ya haɗa.
Subhanallah.
Wata ai zancen cewar a'a, ai auren dole ne. Wata ai zancen cewar a'a, ai fita ce aka hana ni fita. To mu duba dalilin da yake sakawa a kai ga wannan matakin da zuciya ba ta iya ɗaukan uzuri na abokin zama har a kai ga ɗaukan hukunci ɗanye irin wannan.
Wato DJ, dama na so da muka duk abu ne mara daɗi.
Ba daɗi.
Eh, ƙwarai da gaske. Dama na kan jira ranar da za mu samu dama saboda wancan nasihar da muka yi. Kin san mun yi nasiha akan rayuwa tsakanin miji da mace, wanda duk ya ce zo mu zauna, ya ce abokin amanar ka ne. Kuma iyaye sukan haifi 'ya'yansu in lokacin da ya kai kowanne ya isa aurar da shi, ko namiji ko mace, duk wanda ya so. Kin san shi aure ku dama babban yaƙin ku ai guda guda biyu ne ko uku. Yaƙin mata, transition uku kuke yi ku, daga haihuwar ku zuwa gidan mijinku, daga gidan mijinku zuwa kushewar ku. Ya mace matakai uku na tafiya na gwadaban da take takawa a duniya idan an haife ta: daga haihuwarta, aurenta, kushewarta. Kuma ku Allah ne ya yi ku haka. Abin da ya sa na ce ya yi ku haka, ita ya mace ba ta da gari na dindindin sai inda ta samu kanta a gidan aurenta. Kina Kano sai ki aure a Madina, kina Kano sai aure ya kai ki Dubai, kina Kano sai aure ya kai ki London, kina Kano sai aure ya kai ki wani ƙauye, wanda yake wani ƙauyen can wajen dajin rugu sai aure ya kawo shi cikin Gwale ya aure. Ita ya mace babu inda ba garinsu ba sai garin da ta samu kanta. Kuma ita ba 'yar gidansu ba ce mai zama na dindindin. Lokaci in yayi, ai kukan kai takin da ma idan zaman aure zaman aure kuka kafa a gidan mazanku ko gidan uba aka kawo ziyara, sai ka je da an dan fara hira ta yi dole kina duba agogo sai ki ce, "Bari in tashi in tafi gidan gidana ma," saboda ranar kin yi ban kwana da gidanku. Kuma shi aure da ake gani mutual trust ne, ya dace tsakanin mutane guda biyu. Na sani da iyayenmu suna da wata al'ada, ka tafi cirani baka sani ba, abokin babanka da babanka sai ga akwai wata aya ce kai ni ko da an bawa ne, sai a ce alhaji a daura musu aure mana, duk ba mu ba ne, ni ƴata ce, kai kuma ɗanka ne. Sai ka je ka dawo daga tafiya, kawai kana shiga sai a ce shiga ɗakin nan. Kana shiga sai ka ga mace, ka ce to wannan fa. Babanka saboda iko da iyayenmu suke da mu a zamani irin na da, da ɗa baya ja da uba, ɗa baya ja da uwa, biyayya Ba ta karanci ba irin zamani yanzu ba.
Yau wane mutum?
Ai iyayen yanzu ma ba za su fara ba. Kana shiga sai a ce mace aka aura maka, ba za ka kalubalanci iyayenka ba. A nan take za ka ce eh baba yayi kyau, na gode. Amma a zuciyarka ma kila kin san shi zaɓin ya mace kamar zaɓin yadi ne a kasuwa. Wani baya zaɓa wani yadi wanda zai ɗinka.
Wani ya ce ja, wani ya ce kore, wani ya ce wane ne, wani ya ce waye. Ita ma ya mace ai kaman kyau ne da Bature ke cewa wai "Beauty is in the beholder's eye", wato shi kyau yana wajen mai kallon, wato kai mai ganin kai kake iya tantance kyau. Duk yadda ya mace ta gitta, ni na ga kyanta, in wani gitta sai ya ce ba ta yi masa ba. Ai shan koko buƙatar rai ne, kuma natural ne, abu ne halitta. To abubuwan da suke faruwa wancan zamani ya kau, waɗanda iyayenmu suka nuna mana ikonsu na iyaye muka karɓa, su iyayen ne sun isa. In mun yi biyayya a doro irin na biyayya ta da mahaifi, ai Allah muka kalla, ladan da Allah zai bamu a gaba, abin da za mu girma ne, ba za mu yi da na sani ba ko da mun bar duniya. To amma yanzu idan kika duba zamani yanzu, da zaran uba ya fito ya ce to kai ka aure yar gidan wane mana, kuma wannan nan kila kanansa ne, uwa ɗaya uba ɗaya, nono suka sha da.
Sai ya ɗan lambaɗa ke.
Sai tsallan nan take zai ce masa, a ni ba bokar ni ba ita nake so ba, ni na ga wadda nake so kuma mun gama magana ma. Nan take zai kumbura baki ya baban bore, sai ya ce to ya muka iya, ka san 'ya'yan yanzu ka haife su baka haifi halin su ba, Allah ya sauke. To amma mu dawo dalilin irin wannan abun. Wato galibi dije zama na ya mace dama da matan da da matan yanzu ba ma ɗaya bane.
Zubin ba ɗaya bane.
Yanzu sai ki ga kunya da ake da ita da ya kana da kara irin ta matan da, za a aurar da mace ƙofar gida ba za ta leƙo ba sai ta shekara, wata ma kila sai ta haihu ta zo irin ganin gidan nan na nuna jaririnta.
40 ko?
Amma ƙwarai da gaske 40. Amma yanzu sai ki samu budurwa ta zamani. Allah ji kamalan Isa Waziri, in ya zo bayyana irin waɗannan 'yan matan sai ya ce tsiga tsiyau. Idan kika duba za ki ga cewa wata ana mata ana bikinta yau ta shiga gidan miji jiya, sati mai zuwa kuma za a aurar da ƙawarta, sai ka ganta a doki rawa, ana buga ganga ana rawa da ita kamar ba ita bace amaryar da aka aura a wancan satin. Wala Allah shi kila mijinta dan gudun kada ya saba mata, in ta ce zan tafi unguwa gidan biki, yadda aka yi biki makon da ya wuce ta hango za a yi bikin yar uwarta a mako na gaba, shi mijin bai sai ce mata ba za ta je ba. Kin ga daga nan ma an fara gano foul play a cikin tafiya. Wannan ni na san a mata irin na da, iyayenmu da kakanninmu, ai dan tsoron ma iyayenki a can gida ba za ki so ki uzura wa mijinki a gidan ba, ki ce ke sai ya ƙyale ki kin je unguwa. Ai da ke da mijin, iyaye irin na da masu nuna iko, ba ita kadai za a sabawa ba, har kai mijin da ka bari yar mutumin ta fito ta koma gidansa. To amma yanzu idan kika lura da irin zamani, rashin tarbiyya da yawa ba irin na mata iyayenmu na da ba, wanda za ki ga yarinya tana tafiya akan titi tana cin cingam. Akwai wani abu da kuke wa cingam, ba wai ke na ce ba, ku mata yan uwanku. Yarinya na tafiya tana hura cingam, yana tana wani dan tulu da shi a bakinta. Kai kana ganin wannan DJ ani in na gani in ce oh, su malam bashi da suka yi aure shekara 30, ashe gara ma mu a lokacin namu. In yanzu ne ni matan ma in na ga yadda wata take dora dan kwalinta a gaban goshi, wallahi tsoro nake ji.
Cokali.
Eh, cokali haka yake ko? In aka cokalo shi irin ture ka ga me kuke cewa?
Abin da zai faru.
Ƙara samun mana, a ture ka ga tsiya mana.
Abin da zai faru dai.
Abin da zai faru. A to ai shi kanshi daurin yayi magana da kanshi. To irin wannan abubuwan a doro irin na tarbiyya, duk inda aka ce ba a samu tarbiyya ba, dama kullum nakan faɗi wata magana ɗaya, na ce duk iyayen da basu ba su tarbiyya ba ya mace, to ka tabbatar da cewa babu wanda ya cuci irin wanda zai aure ta daga ƙarshe. A yankatar da mutum da halin shi yana da wuya ka canza shi. Bahaushe ce maba da hali ya riga mahori. Duk yadda ka kai da jan ido da horo, su kuma Su kuma 'ya'yan yanzu abin da yake damun su, in ka ce to kai wane yar gidan wance ko yar gidan wane da kake so, kai ga ɗabi'u irin nata, ko ta fito akan hanya tana tafiya da yanayi irin nata, kai baka hango cewa Laraba da Juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba take fara ba.
Saurare, barkanmu.
Yarinyar da aka ce ba ta da tarbiyya, ba ta da nutsuwa, ba ta da kamun kai, wane kai kake so, wala Allah kila kinta ne ya ɗauke ka, sai ka ce a'a ai ba komai, soyayya muke, in ta je gidana zan canja ta. Ai duk wannan abin da zaka faɗa, wanda ya ba ɗansa hali ya riga ka kai mai hora, zanen dutse ne, ba za ka iya canja shi ba. Wanda duk kuma ya ba ɗansa tarbiyya, musamman ya mace, abin da yasa nake ba da emphasis muhimmanci akan 'ya'ya mata, dan iyaye su je mu, su ma 'ya'ya matan su je mu. Wannan maudu'in ina son shi da kin yi tunani, saboda ai ita 'ya mace ai ita uwar iyali ce.
Kuma duk inda aka ce uwa ta zama ba nitsatsiya ba, ba mai tarbiyya ba, duk 'ya'yan da za ta haifa za su iya kasance haka, saboda ai shi ɗa ya fi daɗewa a hannun mace fiye da uba. Kai ka tafi wajen harkarka tun daga safe sai dare, ka tafi kasuwa, ka tafi wurin aiki, saboda haka tare suke. To don haka ita tarbiyya wani abu ne wanda yake duk wanda ya ba yarsa mace tarbiyya to ya taimaki mijinta. To kuma ire-iren irin waɗannan abubuwan tun daga lokacin da aka zo neman auren a tsakanin mace da miji, musamman yaran yanzu na zamani, 'yan yau, 'ya'yan yau, kamar yadda kakanninmu suke faɗa, za ki ga maimakon a zauna a tattauna abubuwan da suke da alaƙa da in an je gidan miji ga yadda abubuwa suke a doro irin na shari'a. Aure zama ne na Allah tsakanin duk wanda ya aure ya mace a doro irin na ƙauna, ba ya aure ta ba ne dan sati 2, bayan wata 2, bayan shekara ya ce na sake ki, bari in canja wata, kamar yadda ake canja yadi a kasuwa. Ba haka ba ne ba. Concept ɗin aure, tsarin yadda ake bin aure ya ɗori ne akan aminci tsakanin mutane guda biyu. To amma sai ka ga ba wannan magana ake ba. Sai ka je ka tadda yaro da mace sun zauna kamar sa shiga cikin juna, an ɗauko Android ɗin nan ana duba TikTok, ana ganin abubuwa iri-iri. Akwai abin da ya fi gaba da wannan ma, wanda duk ya saba daga tsari irin na tarbiyya. Kuma wanda zaka aura ce kenan. Ko kuma budurwa tana tafiya akan hanya, ta zo gita inda mutane da tijai suke zaune, sai ka ji idan suna magana da ƙawarta kawai ta kwara ashar. Yanzu da Allah dije wadda za ta zo daidai wurin da jama'a suke zaune da sa'annin iyayenta, wasu ma abokan iyayenta ne, amma a gaban ku tana wuciya kamar dan kuma ta yi abin, wai ai ita ba dama ce. To irin wannan abubuwan sai ka riƙa cewa to yanzu wanda zai zo ya gita gaban jama'a ya nuna baya da tarbiyya, in ya je ɗakin miji, dama a can gida ba tsaya an tsaya akan shi ba, an ba shi tarbiyya. Yarinya ce zaki ga mun shiga zamani da kana son mace da aure sai ka je gidan ubanta, in ma unguwar ku ɗaya, daga layin ku zuwa layin su wata tafiya ce mai wahalar gaske. Budurwa ta wanke kafarta da daddare ta fito daga gidan ubanta ta tafi wajen saurayi. In an je wajen saurayin a yi hira a can, kuma sai a rikiyar kura. Daga nan gurin kuma shi saurayin sai ya rako ta a tau, ana tafiya kafaɗa da kafaɗa. Wani lokaci ma in hanya ta haɗa kafaɗu suna bangazar juna. To wai ka ce kana neman a samu wai tsarki a cikin tafiya irin wannan zaman auren. To in an zo gidan miji, matsalar da kin yi magana kuɗin cefa ne a wannan bidiyon da kika kalla, za ki samu akwai waɗanda huɗubar da suke samu wala Allah daga ƙawayen iyayensu ko daga kakanni ko daga waɗansu masu karan bana. Yarinya ce za a yi mata aure, in aka yi mata aure sai ki samu waɗansu algungumai da suke ziyartar a gidan aure. Wasu ba 'yan uwa ba ne, wasu maƙota ne, wasu an san juna. A shiga wasu kuma kakanninsu ma waɗansu mata. Bayan mijin ya fita sai a shiga a ce kewanci zaman gidan aure a zamanance zama ne na ka gina kanka. Akwai waɗanda ake gaya musu. Akwai inda nake da wannan incidents ɗin da na san an yi haka ne, shaida ne. To kin ga kar ki zo ki zauna ki san kanki ba. Dan abin da ake baki da dan abin da kike kulliya da dan abin da kike ajiyewa, ki ƙoƙari ki gina kanki. Yar wance wadda aka yi muku aure yanzu shekarun ku biyu da zama a gidan miji, ita ta gina gida ko ta yi sai fili kato ka ta fare a wata unguwa wadda filin yake daraja. Ke dai kar ki zauna ki ce zaki zama irin na waiki, kin zo zaki zama irin na bauta. To shi dama to kin daga inda abun ma ya fara, wai zama irin na bauta. To daga nan gurin in huɗu ba ta shige ta, wala Allah mijin nan ko mai samu ne ko ba mai samu ba ne, ba za ta tsaya ta ɗora waɗannan alƙalman a faifai ta kalle su ba. Abubuwa daban-daban na buƙatun yau daban, matsin lamba yau daban, saboda an nuna mata huɗubar gidan aure ne, gidan miji gidan neman arziki ne. Gidan miji gidan neman arziki ne, amma arziki na neman yardar Allah, ba arziki na kwandala ba na ta naira da kwabo, ba shi ba ne ba. Kuma ma kullum in muka kalli yadda nafsi ya zo da ake cewa aljanna mace na kafar mijinta, wannan gaskiya ne. Har ma sai ka samu waɗansu shaidanu suna cewa wai idan kika biya wa namiji, in kika ɗauki namiji uba ne, to zaki mutu maraya. Wannan duk wani abu ne da in na ji su ana faɗa sai in ga me yasa harshe yake tuntuɓan faɗa irin wannan al'amari. To saboda haka irin wannan abubuwan in aka zo aka dinga samun saɓani, yau an matsa bai yi ba, gobe an matsa bai yi ba, wata rana sai kiga abin ya kai ga matsayin da zai zama wani sabon yaƙi, an fito da takobi a cikin kube. Irin waɗannan matsaloli in suka riga ba a yi maganin su ba daga ɓangaren iyayenki, Ko da sun ji labarin irin wannan abubuwan, dama kila huɗubar da aka yi miki ba za ta nasaba da dangantaka daga gidanku ba. In an kai ƙara irin wannan abun, tunda ta ƙarƙashin ƙasa kila daga irin wannan gurin kika samu huɗubar, to babu wani mataki da za a ɗauka. Wani ma za a iya cewa kai ka ga wance kana so, in kaga za ka iya zama da 'yarmu ka zauna da 'yarmu, in ba za ka iya zama ba ka san inda dare ya mata.
Babash.
Na'am, ina jinki.
Ina da abin ga guda biyu, tambayoyi guda biyu.
Ina jinki.
Misali a irin wannan tsari na zamantakewa, akwai yanayi da zaka ga misali a da mace an aura mata wanda bata sani ba, shi ma kuma haka zalika bai santa ba.
Kuma a zauna.
Kuma a zauna.
Ko da daɗi ba daɗi.
Wataƙila har sai mai rabawa ta zo ta raba.
A hayyafa 'ya'ya da jikoki duk an yi.
Mun ji labarurruka inda aka yi irin wannan. Mace ce an aura mata wanda bata san shi ba, bai santa ba, kuma ba ta son sa har ƙasan zuciyarta.
Kuma ba za ta so shi ba.
Amma ta zauna da shi shekara 40 har sai da mai rabawa ta zo ta raba.
Kwarai da gaske.
Sai a lokacin za ta ce, "O Allah, na gode maka, yau dai Allah ya kawo ƙarshen zamana da wani. Dama zama ne zaman haƙuri, zaman biyayya, zaman aure, zaman 'ya'ya, amma wani fa ban taɓa son sa ba."
Eh, haka ne. Ai
Amma kuma babu abin da yake faruwa.
Eh, kwarai da gaske an shayi.
Ta zauna din.
Kwarai da gaske.
Sun zauna, ko kuma in ce sun zauna da juna, sun rayu da juna, da daɗi ba daɗi. Wanda shi ita wannan kalma ta da daɗi babu daɗi, ko ita ce Laila, shi Majanun, suka rayu a cikin rayuwar aure ta soyayya, dama za su rayu ne rayuwa ta da daɗi babu daɗi.
Saboda yau da gobe.
Saboda yau da gobe. To kuma balle da dama da ba ta son sa, amma ta danne wannan ƙiyayyar da take masa, suka rayu, suka haifi 'ya'ya, watakila sun fi cikin tafi.
Kwarai da gaske.
Aka rufa wa juna asiri.
Ba wanda ya ji kansu.
Tun da jajayen sawaye har a yanzu watakila da mai rabawa ta raba, ta ma fidda tunanin zancen za ta yi aure ko ta auri wani wanda take so, inda wanda take son kenan aranta. Zancen wannan sake aure ma babu, saboda girma ya cin mata, ta tsufa. To amma an zauna da juna, an iya haƙuri, an iya shanye ko ma menene, ba a jin daɗinsa. To amma yanzu fa ba a yi. Sai nake so mu duba dalilin da yasa ba a yin irin wannan ɗin a yanzu, duk da cewar a da ɗin akwai waɗanda aka aura musu wanda ba sa so ɗin suna fanɗarewa su shiga duniya.
Eh, wasu ma har su shiga duniyar dandi.
Yau.
Ana yi ƙwarai da gaske.
To amma ai ba a yi kisa ba.
Eh, ƙwarai da gaske. To ai
Ba aka kawo irin wannan zance na abin tsautsayi igitta a ce abu ya zo da ƙarar kwana ba. Me yasa ake ba a duba abubuwan da suke sababta irin wannan abu na rashin daɗi a cikin al'ummar mu, misali mu da wannan abin yake
To ai Jani, na baki amsa matan ɗazu. Na ce galibi tsarin tarbiyyar da aka gina a can baya da yadda iyaye suke da iko da 'ya'yansu. Shi yasa kullum nakan tausaya mutumin da ya auri 'yar mace. Kin san ba Bahaushe ba, wanda duk yawa Hausa kutse yau na ba shi aiki. In ce duk wanda ya auri 'yar mace ina tausayin shi. Ai wanda ba Bahaushe ba ko wanda ba a haife shi a cikin Hausa ba sai an marfashin baki.
Ita 'yar mace
Wace ce 'yar yawwa? 'Yar mace ita ce 'yar da ubanta ko daidai da ƙwayar zarra baya da iko da ita. Sai abin da macen ta yi, ita ce
Ba maraici ne yasa ta zama 'yar mace.
Ba maraici bane ba, ubanta yana nan dangargar. In ka auri 'yar mace ka bane. Saboda ita 'yar mace.
Saboda wannan abu ne yasa ne tambayar?
Eh, ni ma kuma yana da kyau da na bada wannan misali.
Ita abu ne yasa ne wannan tambayar saboda wasu suna fassara wannan kalmar ta 'yar mace din Su dora ta a gurbin da ba nan take ba.
a matsayin me?
Wataƙila wata marainiya ce. Babu uban.
To ba wannan bane.
Mahaifiyarta ce ta yi ɗawainiya da ita tun tana da ƙuruciya har ta kai munzalin aure. Sai an zo aurenta kuma sai a rataya mata wannan laya, jakar tsaba kaji su ta binta. Ai yar mace ce.
To wannan misapplication ne na concept.
Yawwa. Kaga inda nake so a gyara.
Ba amfani da tsarin ba yadda yake. Yar mace yadda ubanta gashi da ransa da lafiyarsa. Wani idan ka kalle shi sai ka ɗauka in yi kura tsawa za ta fita a guje. Amma idan ya shiga cikin gidansa, Eh, mijin hotiho.
mijin hotiho.
Daɗi na da ke akwai iya zaɓar kalma. Sannan kuma idan wani abu ya haɗo ku kana auren yar mace, Daga lokacin da ka tafi da abokan uwanka suka je za su yi biko, kuna tadda mahaifinta a cikin soro, da kun yi sallama kun gaisa, ai mun zo mun biyo wanci ta baro gidanta. Daga lokacin da ya daga baki ce ku shiga, ai uwar tana nan da ita za ku yi magana. To yar mace ce. Shi da ya haife ta shine ubanta, duk duniya ba wanda yake da iko da ita kamar sa. Cha zai zauna a kirawo ta a zo a yi bayanin abin da ya faru. Akwai wanda in ya isa da gidansa, uwar ma bata isa ta zo suran da kuke zaune ba lokacin da kuke tattauna matsalar. Amma daga lokacin da ka shiga cikin soro ka tadda babanta a soro a zaune, ko kai sallama, a assalamu alaikum baba, ya to sannan ku lafiya, ai wance muka zo batun magana bikon wance ta baro gidan ɗanmu, ba mu san abin da ya faru ba. A ni ai ba ni da wata magana da ku, ku shiga ciki, hajiya tana ciki. Ai ko ka aure yar hajiya, Allah ya saka mu fada cikin wannan tarko.
To amin dai.
To saboda haka yayin da aka ce yar mace ce, abubuwan da take cusa mata, ai shi yaro baya ɗauka yaro sai dai runguman nan faɗi, saboda da tunanin ya mace da tunanin namiji, faffaɗan ƙwaƙwalwa da irin yadda ake ɗauko abun ba iri ɗaya ba ne. Na ba da misali a cikin wannan program ɗin ranar masu sauraro su karka dariya, na ce da mace 'yar shekara 70 da mace 'yar shekara 20, kwakwalwarsu tunaninsu iri ɗaya ne, hangen su iri ɗaya ne. Amma na taɓa cewa yanzu yau in ban da mace ai kan, amma mai kin fara dariya.
Na tuna ai mai
Kin tuna ko? Ai zan sake yanzu misali.
Eh, maimaita ba.
Mai mata ne za su yi ayari guda.
Ko an je ta'aziyya.
Ko an je ta'aziyya.
Kina aka biyo ta gurin na Lami.
Eh, ba kafin na Lamin, ana cikin tafiya da ya shekara 30 da ya shekara 40 da ya shekara 50 da ya shekara 60 da sama da haka. Ya shekara 15 mai kaifin baki, mai wayan tsiya a ciki. Ana tafiya suna karya kwana a wani lungu daga damar za a karya, sai ta ce ku tsaya. Wallahi sai ke kowace ta tsaya cak. Kai subhanallah, mutanen ku tsaya guri. In suka tsaya cak ɗin nan, to ke dan me ya kika ce mu tsaya? A'a ni dai na ce mu tsaya. Sai kika cak din masu wannan shekarun, yanda kika san kin taka burkin ban so ta tsaya cak, ba za ta ƙetare titinta. Sai a ce me yasa kika ce mu tsaya? Ai dama abin da yasa na ce mu tsaya, in na wance ke ce kika fi kowa san kifi idan mun fito unguwa. Ga wani mai kifi can akan kwana, yanda kika san kyauta yake ɗiba yake bayarwa. Wallahi duk baki ɗayan ku sai ku karkace yanzu Ayo kina zaune ya zaki faɗan da yafi ƙarfin ki?
Kasu ce ina zaune ana. Ai ba wani ina zaune. Ina zaune bana kwata musu.
Ayo ba ki kwata musu, ke kika kawo ma maudu'in dan su ji. To saboda haka duk idan muka kalli waɗannan abubuwan, wanda duk ya aure yar mace, abubuwan da suke makantar da mu soyayya. Kai kawai abin da kake kallo idan ka ga ya mace, a ai wannan kai ai farasal take, hannunta yadda ka san ka taba zaka ga jini Eh, kamar yaron karas.
kamar yaron karas.
Wannan in ka sa ta a gaban mota ka taho a gosulo, kowa kallon ka yake, ai matar ka ta gani ta faɗa ce, matar ka ta nuna a gare ce. Kai duk ka manta. Shi yasa addini yayi wa kowa adalci da shari'a ta Allah. Aka ce in za ka yi aure ka yi bincike, kuma ka auri 'ya'yar ubanta. Abin da ake nufi da 'ya'yar ubanta, 'yar uban da yake da iko da ita, 'yar manyan mutane. Kin san nan ma ga wani concept, idan aka ce wai ka auri 'yar manyan mutane, wani tunanin da zai zo mata a ce ubanta yana da filaye da gidaje da shaya a bankuna da motocin kawa da motoci masu sulke bullet.
Ita kanta katara ce.
Ita kanta katara ce. To kawai wani abin da yake ɗauka nan ma akwai misapplication na concept ɗin, kamar wanda kika yi tambaya. A'a, yar manyan mutane, wallahi DJ, akwai wani bawan Allah da na sani ya mutu, Allah ya masa rasuwa. Ba mai dukiya bane, ba mai kuɗi bane, amma an sha kafa misali da 'ya'yansa wajen tarbiyyar zaman aure. Yar gidan malam wane, ai wallahi bata isa ta dawo gidanta ba da wani kwakwaran dalili ba, bata ma isa ta kalla ko baya da kuɗi. Kin san kullum magana da muke faɗa wai sai baka da kuɗi, baka da kuɗi. Ita kuma tarbiyya ba maganar wanda ya tara ɗimbin dukiya a banki ne ko gidaje ko filaye ko manya-manyan jari ba shi bane manya. In an ce maka yar manya, kai tunanin irin wannan gidan nan ne na manya, wallahi ka yi shuka idan makwarwa ba ita bace ba.
To
wanda yake da in abu ya faru tsakanin abokin zama da abokin zama, in an kai kuka inda duk aka gane gaskiya, wanda ya isa da gidan shi.
wanda ya isa
To duk namijin da bai isa da gidansa ba, matarsa ce ta isa da gidansa. Ka auri yarsa, ba yarsa ka aura ba, yar mace ka aura.
Mu kai ga an yi auren babash.
Ina jin ki DJ.
Duk inda aka yi daidai, Allah ya sa an yi daidai ma da lafa ni'ima.
Inda aka kuskure, an yi kuskure, to Allah ya gyara.
Amin.
An yi auren, an zo an zauna. Ko? Zance dai ya ƙare.
Zance ya ƙare.
In aka yi aure, zance ya ƙare.
Eh, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Ta faru ta ƙare, an yi wa mai dami ɗaya.
Eh, ƙwarai.
Sai dai kuma a tari gaba.
Eh, sai dai a tari gaba.
To ita wannan gabar ce ake kuskurowa wajen taratta. Ake tarar da abin da ba shi kenan.
Kwarai da gaske.
Yawanci misali auren matasa da ake gani yanzu, akan yi shi kuma a ta cin tuntuɓe da kusakurai. Kusakuran da su ma'auratan ba sa iya gyarawa. Ba sa iya gyarawa. Don kansu watakila ba su da hangen nesa da zurfin tunanin da za su gyara wa kansu. Tunda su ta shafa kai tsaye. Sannan kuma sai ake cin karo da ƙarin rashin sa'a. Ko dai su nisa da mai taya su gyara, ko kuma sun datse alaƙa da mai gyara musu, mai taya su gyara.
Kwarai da gaske.
Ɗayan biyun nan.
An kafa shinge.
Abin da yasa na kawo wannan dalilin shine cewar zaka ga yawanci yanzu in aka yi auren ba a kai ga zuwa ko ina ba, sai ka ji yan korafe korafe. Ba cewa aka yi daga takin farko ba za a iya samun korafi ba.
Eh, haka ne, ƙwarai da gaske, ƙwarai.
Tsakanin harshe da haƙori ma aka ce wai Ana saba.
Eh, ana saba. To ai wani lokaci ma a farkon auren zaki samu idan aka zo wani auren, akwai auren da za a fara da matsala. Kaga abin ko honeymoon ɗin na cin zahamar auren ba ba, da ƙarshe gaye sai ta kama da za ta watse. Amma idan aka samu iyaye tsayayyu, shi yasa nake jaddada muhimmancin iyaye, uba mahaifi tsayayye wanda yake da iko akan in aka gano kuskura yana sa baki ana gyarawa. To sai kiga wata ma, kin san mata kuna da Allah ji kan Allah.
Amin.
Kin san ma Allah din? Wallahi wani malami ne bawan Allah dan kasuwa, malam Babura, muna ce mai alaran ma, to wanda yake kasuwar Wafa ya san shi. Wata rana muna zaune sai ya mana wani karatu, bai jawo nafsi ba da wasu ayoyi kwarara, wala Allah hikaya ce da hikima irin ta wanda Allah ya ba ilimi. Amma mu har gobe da ni ma da nake gurin sai na kalli kama abin yayi kama da gaskiya. Sai ce mata kala biyu ne. Ce ita budurwa takan shigo gidan mijinta da bakar kama, amma in zama yayi zama sai ta safara.
Da kyau.
Ce ita kuma bazawara takan shigo cikin gidan mijinta da farar kama, amma in zama yayi zama sai ta fito da bakar kama.
Mecece hikima a waɗannan
Sai na tambayi Malam Lawan Alaramma, na ce malam ka san bashi mutum ne mai kwakwa, ni ina son in sani. Kuma lokacin da malam Lawan yake gaya mana magana na yanzu ya kai shekara 42 wannan maganar dai, Allah ji kansa, yana kabarin sa yana ji.
Allah masa rahama.
Sai malam ya ce ita budurwa saboda ƙuruciya da exuberance na shauƙin ƙuruciya, Ga gigi.
Ga gigi. Kai na dawa.
Kai na dawa. Ya ce in ta zo gidan miji gani take yi wata rayuwa ce wadda akan kowa take a Hauka sama wata take.
Hauka samawa ta take.
Ya ce kai namiji idan baka kai zuciya nesa ba a farkon zaman saboda yarintar,
Sai ku bi ta, kai ka bi ta ku yi sama jannati.
Sai ku bi ta ku tafi sama jannati dama.
Diga ya tawace.
Ya diga ya tawace. Da ƙarshe malam ya ce in ta yi hankali kuma ta gane me ya kawo ta zaman gidan mijin, tunda abin da ya bada misali aure irin na dama na iyayenmu da ake ba irin aure na yanzu ba ne wadda mace ta zama uwar mata ma a yi mata aure. A'a, aure ne ake irin na ƙuruciya ma inda ma mace bata san me yasa aka yi mata auren ba. Yace to a irin wannan bigiran in ta zama mai hankali, duk ranar da aka ce wance da ke ci, Idan kika ga mijinki ya shigo ya sallama sai ki fada ƙarƙashin gado ki ɓoye.
Sai ta ce kai.
Sai ta ce dan Allah dan Annabi bana son wannan, bana son kake faɗa kin ga ta. Yace kuma in ta yi hankali ita ce za ta zo ta zama mace ta garin da za ku zauna ka riƙa tunanin in ba mutuwa ba abin da zai raba ku. Sai dawo kan ɗayar.
Kafin mu je kan ɗayar, akwai hikimomin da ake yi ko ya kamata a yi wanda za a saita tunanin ita mace da ita wannan ƙaramar budurwar
Ta dawo ta zama responsible.
Ta dawo ta zawo ta zama akila mai hankali, mai tunani, mai zurfin tunani, ta zama uwar gida sosai. Me ake mata ta ji cewar Akwai bambanci tsakanin waccan rayuwa da take yi ta 'yan matanci da suke zari ruga.
Da zaman gidan miji na zahiri.
Yau suna gidan waccan, Gwaggo waccan.
Gobe suna gidan waccan.
A'a, gobe yau suna shaye-shaye da romo, gobe dan ta matsi dan wane ne suke yi. A'a, yau ta tafi hutu gidan ta zancewar akwai bambanci tsakanin rayuwar da da ta yanzu. Sannan kuma me ake mata ta gane cewa wane shine wane na yanzu, ba babana ba? Me ake mata ta ji cewar gidan da aka kai ta yanzu gidan aure nan ne ya kamata ya zama rayuwarta da ruhinta, ta daina baiken gidansu da ta baro, wanda watakila in aka yi tuwo su 10 ne za su sa hannu su ci malmala guda.
nan ne gidanta kuma, Wannan kuma ita za ta yi tuwon da kanta.
Wannan kuma ita Me ake mata ta samu wannan kwanciyar ran?
To. Aƙilan iyaye ne dai, sai mun koma magana batun aƙilanci, tunda sun san zamanin haka yi tanada, kuma sun san dawan garin. To akwai iyayen da ba sa ƙasa a gwiwa, sai su ce kai, mu bibiyi rayuwar 'ya'yan nan namu, mu burka bibiyar ya tsarin zaman yake. In ta zo gida a yi mata huɗu ba ta gaskiya, in tana gidanta a je har gidan a yi mata huɗu ba ta gaskiya. Akwai wanda kin ga namiji galibi ba za ki tsammani namiji zai riƙa zuwa gidan yarsa ba, mata aka fi sani suna zuwa.
Amma akwai waɗanda suke zuwa.
Wallahi akwai uban da yake takawa ya je da kansa.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi.
Shi nake so in kawo misali. To kin ga ƙarshen duk ba da misali kenan.
Ƙarshen misali kenan.
Ƙarshen ba da misali kenan, ko ƙarshen misalin kenan. Amma daga inda aka rasa irin waɗannan abubuwan, illa iyaka kawai ka kai yarka, kamar yadda na faɗa ɗazu, sai dai a riƙa samun waɗansu akasin aƙilan su riƙa bibiyar gidan yar. Kullum abin da ake nuna mata, ina ribar da aka kwana da ita.
Sarki Babana.
To wannan shine babban abin da ake duba. Ita kuma ɗayar da nake so in faɗa miki, in kuma huɗubar marigayi malam.
Kafin mu tafi gurin ɗaya.
Kar fa a ce ba kya so a faɗa.
Ai ina so mu je ko ka kai mu inda wani wata gaba har yanzu baka je ba.
Eh, wacce?
Ka ce idan ana so ta gane Allah ɗaya ne a cikin sabuwar rayuwar da ta zo, ko iyayenta ya kamata su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza.
Fahimci. Kwarai da gaske. Kuma
Ban ji ka ce mijin ba. Shi wace gudunmawa zai bayar, wace rawa ya kamata ya taka? Saboda me, idan iyaye za su ba da gudunmawa, gudunmawar su fa ba za ta zama ta kullum ba, ta shi Abokin Zamanta, abokin tafiyarta, abokin rayuwarta, shi ne ya kamata ya zanto cewar imma dai yana sa sawunsa a takun da ya kamata ita tana biye masa, in ya daga kafa ita ta mayar.
Shi wanda yake zaune da ita ai shi yake da kullum. Zamanta.
Kaga yayi misali kenan. Ko kuma ya ja ta a sahu ɗaya suna tafiya a cikin gwadabe na rayuwa wadda za su amfani juna, za su mori juna, ya zama har sai mai rabawa ta raba.
Ita akwai abin ya kasu ya rabu. Akwai mazan da kullum in suka zauna da matansu, huɗu ba irin wannan ta zaman auren rayuwa suke yi mata. Kuma wani tun kafin ya aure ki ma in yana zuwa zance, huɗu ba irin wannan ta zaman rayuwa, ga yadda aure yake, ga yadda muka ga iyayenmu suna yi, ga yadda tarbiyya ta gina mu, tarbiyya ta kawo mu a halin da muke ciki a yanzu, tunda mu ma yan aure ne. Sabanin yanzu saboda zamani da rikicewar zamani, kamar yadda mai infiraji yake faɗa, mun zo kadamin da kawai in ka zo gurin ya mace, kawai labarin wata waya sabuwa da ta fito daga China ko Japan ko a Europe wadda aka kera mai sim kaza, mai hoto iri kaza, mai abubuwa kaza. In an zo kawai kai kullum ma labarin da kake ba wadda kake so ka aura, jarumtarka kake faɗa. Wai ta kalli za ta auri jarumi, kai gudu kake yi ka kwarzanta kanka dan kada wani ya shiga burcin da zai kasa ka. Ba haka ba ne ba. Duk sanda aka ce ai tubali foundation da muke magana DJ, ba wasa ba ne ba. Waɗansu kuma idan suka zo, soyayya takan hana su su fito su yi abin da ya kamata su. Ita kuma ya mace, kamar yadda wani babban mutum ya taɓa gaya mana, ce tun lokacin da kuke neman aure da ita, ko magana kuke ko ra'ayinta ka ji wani bauɗaɗɗen ra'ayi, gyara mata zama tun ba ɗaura muku aure ba. Ka ce ke, ina so ki san cewa ni idan muka zama miji da mata ba zan yadda a mun irin wannan cin kashin ba. In son ka take dan Allah, duk abin da zaka faɗa to ba za a samu bore ba. In kuma son ka take dan wani dalili, Wanda dama dalili ne ba a dora shi akan dan Allah din ba. To anan take za ta yi challenge ɗinka. A Dija, akwai wadda za ta kalli wayarka ta hannu ta ce, ne ka sai mun irin wannan Android ɗin. Kana neman ta da auren kaji zance inda duk kace kai ba za ka saya ba, gobe idan kace a kira wancan za a iya cewa a ce bacci take, saboda dama an ɗora rayuwar akan wani gwadabe na da ba daidai ba.
Eh, na gaibu.
Eh, na gaibu. Amma daga lokacin da kace ta wane ni da za a sai mun irin wannan Android ɗin, ya ce ke baki da abin nan, ya za a sai miki irin wannan Android ɗin? Ina ma laifi a sai yar karama dai wadda ita ma amfaninta ta mu'amala ta ce ni da ke a matsayin fatan da muke za mu zama miji da mace. Sai ta buɗe baki ta ce ko yan Nokia nan da ake sai da 8,000 ka sai mun mana. A ina jin in ni ne ina barin gurin ba inda zai burki sai farm center in je in siyo yar karamar ko, saboda na gane cewa ashe kenan an ka zo zaman rayuwa zaki yadda ki zauna da ni da iya gurgudan halin da Allah ya bani.
Yawwa, kaga inda nake so.
Ya dama zan same ki ana hange ki.
Eh, ita wannan tattaunawar wadda za ta sa watakila a dinga samun maslaha a zamantakewa da kuma salo da dabaru shine watakila ake rasawa, ake samun kai a tarzoma a gidajen aure. Misali yanzu ai muna zancen muna bin ka bashin waccan ita kuma mai tahowa da farar fuska.
Eh, ai Eh, ai ba ƙwarai kuwa.
juya baki. Yanzu misali ba bashi kaga wannan muna zancen ana zargin rikicin kuɗin cefane ne ya tada tsohon fami. Misali ita wannan baiwa Allah da muke magana akan kes ɗinta.
Wadda kika kalli faifan bidiyon ta.
Eh, zancen kuɗin cefane ne.
Na'am, shi ya haɗa rigima.
Inda akwai kuɗin cefane akwai kuɗin cefane, in babu kuɗin cefane babu kuɗin cefane.
Haka yake.
To amma kuɗin cefane ba zai zama shine rigimar da ta haddasa wannan tashin hankali ba. Akwai wasu abubuwa da suka faru a baya.
A baya Amfani aka yi da wannan.
Akwai wasu abubuwa da suka faru a baya. Shi kuma wannan zancen rigimar kuɗin cefanen ta yi fami, watakila ba mu sani ba.
Eh, dan ba Eh, Allah shine masani, tunda shi ya mutu ba zai iya bada labari ba.
Allah shine masani. Yawwa.
Kwarai da gaske.
Yawwa. To kuma kaga misali in an zo irin batu na bukatu na gida sun yawa, a bada sabulun wanka ya ƙare, yau man da za a yi girki ma da ƙyar zai yi miya.
Kwarai da Kwarai ko.
Misali. Sukarin shayin safe ya ƙare.
Ga sukari ya yi ƙanshin turaren ɗan goma.
Buhun shinkafa babu. Ga wancan yaron ya yaga yunifom ɗinsa, ko za ka siyo masa yadi a ƙara misali.
Duk na yadda.
Ka san yadda mata suke bujiro da bukatu kwatankwacin yadda yaro yake bujiro da bukatunsa.
Ai tunanin su ɗaya wasu lokutan.
Yawwa. Kana zaune da yaro yanzu zai ce maka, "Baba, dan Allah zaka siya min bal," watakila bal aka nuno. In an jima zai ce maka, la ai kuwa an sewa wane abokina na makota keke.
Abokin wasan shi.
Baba, ni ma zaka siya min keke? Eh, zan siya maka in Allah ya ka kuɗi zan siya maka. Can kuma an jima, la baba, littafi na na homework ɗin kaza ya ƙare.
Anti ta ce a saya.
Anti ta ce a siya.
Ina jin.
Shi babu ruwansa yaro da kana da shi ko baka da shi. Abin da ya sani kawai shine cewar ba a bashi ba.
A bashi.
Abin da ya sani kawai shine ai kai ne mai samar da damar da za a biya waɗannan bukatun. Shi sai ake gaya maka. Me yasa bai gaya babarsa ba misali?
Saboda ita ba ita bace da wannan damar.
To idan ya kamata a sai shinkafa ta kusa karewa, mai ya kusa karewa, ya kare, zan je asibiti, wannan yaron pampers ɗinsa ta kusa ƙare, abincinsa Cerelac ɗinsa ya kusa karewa, me yasa bata je gidansa ta faɗa cewar babu waɗannan abubuwan ba, kai take gaya?
Saboda haƙƙin naira ta aure.
Yawwa. To inda nake ganin ni
Kun yi tunanin duniya wanda ke
inda nake ganin ni ana samun matsalar shine cewar ba a samun saitin tunani tsakanin mai kawo buƙatar da wanda zai biya buƙatar.
Bai kyanwa. mace da mijinta. Haka.
Wani lokacin bari dai mu je sashen talaba bashi, idan muka dawo sai in karasa